Mahaifa tana iya samun dry, bushi. Duk abin da ake kira sexual hormones, sinadaran gaɓoɓin maƙyanƙyasar ƙwayayen halitta su gurɓata, ba za a haihu ba. In suka inganta, za a samu haihuwa. Akwai wani sinadari da ake kiransa progesterone. Shi progesterone shi ne ruwan da ike daidaita al'adar mata. Shi kansa ina gurɓata. In aka samu gurɓatarsa, sai a sami irregular period, shine rikicewar jinin al'ada. Wani lokacin ya ɗauke ɗuf, wani lokacin kuma ya zo, idan ya fara zuwa bai cika ba, to daga nan kuma sai ka ga ainihin al'adar ta dawo, ko kuma ita al'adar a dinga samun canjinta, a ce a cikin wata a yi kamar sau biyu. Wannan duk matsaloli ne da ke faruwa a cikin mahaifa. Duk kuma ina nuna maka an samu imbalance. Da izinin Allah, a matakin karatunmu za mu shayar da bayanai akan abin da ya shafi inganta mahaifar mata da kuma inganta gangar jikin 'ya'ya mata, wanda idan ba a haihuwa zai zama an dawo ana haihuwa. Ko da a ce a cikin bayanan Allah Subhanahu wa Ta'ala, duk abin da muka jero, Allah ya hore mana sinadarin haɗaɗɗen magani da za mu iya ba wa mutum ya yi amfani da shi cikakke dangane da samun ingancin lafiya da waraka. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamar yadda ya ba mu bin ƙwaƙwafin binciken abubuwan da suke kawo illolin rashin haihuwa, to Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ɗora mu akan ilimin da duk wanda izo gabanmu ko muka ba shi shawara zai zama wannan gangar jikin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya inganta lafiyarta don samun waraka. Bisa ainihin lokaci za mu dakata a nan. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana muwafiƙa, ya datar da mu, ya ƙara mana ilimi mai amfani, ya kuma sanya mana albarka da alkhairi a cikin al'amuranmu. Da waɗannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.